Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan gida muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da warhaka. Da fatan kowa ya tashi lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma iftah qalbi wa shrah li sadri wa anṭiq bi lisani wasta'mil bihi jasadi bi hawlika wa quwwatika, wa la hawla wa la quwwata illa bika ya rabbal alamin. ‘Yan uwa, mun zo muku da wani sabon sirri. Wannan sirri, sirri ne na mallaka. Wannan sirri na mallaka, gaskiya ‘yan uwa a daure a yi shi. Wannan sirri ne mujarrabin wanda ba kokwanto a cikinsa, sai dai mutum bai yi ba. In dai ka yi, to insha Allah ko waye ne, ko budurwarka, ko wani ubangidanka, ko duk wanda kake so ka mallaka, amma duk wanda za ka mallaka, ka san tsakaninka da Allah. Mallaka ce za ka yi ba wai don wani cutarwa ba. Eh, mallaka ce kawai don a so ka, ka so mutum kuma tsakani da Allah. Eh, ba wai kawai don ka ta karɓan in mai gida ne kawai dai, ma'ana mallakar da za ka mar kawai ya ji yana son ka a rai, komai ya ce ka yi, komai ya ce ka yi, to shi ne fa. Ba wai kawai don kai ta cutarsa ba. In kuma budurwa ce, in dai ka san ba aure za ka yi ba, to gaskiya kar ka yi wannan. Eh, dan in dai ka san ba aure za ka yi ba, tsakanin da Allah kar ka yi. In ka yi ma insha Allahu, in dai ba aure za ka yi ba, to insha Allah ba zai ba. In dai wai dan da wata manufarka ne za ka yi shi, to gaskiya ba zai yi ba insha Allahu. Eh, wannan sirri ana yin sa ne, za a rubuta wannan abubuwan a allon ƙarfe. In aka rubuta a allon ƙarfe, in aka rubuta a allon ƙarfe sai a samu wuta. In aka samu wuta, sai a, wato ma'ana garwashin wuta za a ɗebo a mangal. Za a ɗebo a mangal sai a kara wannan ƙarfen, sai ana wurdin innahu ala raja'ihi laqadir, innahu ala raja'ihi laqadir 1111. Za a yi sati ɗaya ana yi. Yawwa, in aka sati ɗaya ana yi, ranar da za a gama sati ɗayan nan, za a samo shekararren zakara, shekararren zakara. Yawwa, shi ne za a samo. In aka samu, in aka yanka, za a yi sadaka. Aka sa kuma ba dafawa ake ba, eh, gasawa ake yi. Za a kai su ne wajen masu gashi su gasa. In aka gasa sai a sadakar da shi a yara. Eh, ma'ana a yayyaga shi a sadakar a yara. To in aka yi wannan, da yardar Ubangiji, insha Allahu, na baka kwana 3, in Allah ya so ya yarda. Insha Allah za a samu nasara da yardar Ubangiji. Wannan fa mallaka ce ta yankan shakku, ‘yan uwa, a daure a yi ta. Wannan ba kokwanto a cikin.